الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha na she'in malami Sheikh Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Suleiman Attaimi An-Najdi. Allah madaukakin sarki ya rahamshe shi. Kai tsaye daga wannan majalisin masallacin NNPC Quarters, Senior Wing, Area 11, birnin tarayya Abuja. Wannan shine darasinmu na 37 a yau 6 ga watan Jumadan Ula, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1440, wanda ya zo ɗaya da 13 ga watan Januwari shekara 2019 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryam insaha, idan tarihi ya inganta. Matashiyarmu yau, malam ya ce: anwawal ibada allati amara Allah biha wa adillatu kulla nau'in. Nauyukan ibada wanda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da kuma dalilai da suke nuni zuwa ga kowane nau'i na ibada. Amma kafin mu shiga nan, karatunmu yau shine shar'in da Malam Fauzan bin Fauzan ya yi. Yake cewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ce, ƙala bin Kathirin rahimahullah, Ibn Kathir ya ce, Alkhaliku li hadhihi al-ashiya huwa al-mustahiqqu lil ibada. Mahalicin waɗannan ababen, idan ban manta ba karatunmu na satin da ya wuce, ababen da aka ambato komai ma dama halittan Allah ne. To wanda ya halicci waɗannan ababen huwal mustahiqqu lil ibada, shi da ya cancanta da ibada, shi ya cancanta a bautawa. Sai Malam Fauzan bin Fauzan yake cewa lamma bayyana Sheikh anna ar-rabb huwa al-ma'bud wastadalla biqawlihi ta'ala يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من قبل والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yace yayin da Sheikh, yani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, ya bayyana mana cewa lallai Ubangiji shine abin bauta, sai wastadalla bi qaulihi ta'ala, sai malam ya kafa dalili da faɗinsa maɗaukakin sarki cewa ya ku mutanen duniya ga baki ɗaya, a'budu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, tsammaninku kwa kare kanku, la'allakum tattakun. Sai Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa istashhada bi kalami bin Kathirin rahimahullah, yana ba da dalili ne, na kafa hujja kuma da me? Da faɗansa Ibn Kathir, abinda Ibn Kathir ya faɗa ƙarƙashin tafsirin ayan nan da muka ambato yanzu nan. Menene Ibn Kathir ya faɗa? Ibn Kathir yake cewa alkhaliqu li hadhihi al-ashya.
Huwal mustahaqqun lil ibad, wanda ya halarci waɗannan ababen shine cancanta a bauta masa. Wa arada an yubayyana anwa al ibad, kuma yana nufin ya bayyana mana nau'in ibada au nau'ikan ibada, wa adillatu kulla nau'in, da kuma dalili game da kowane nau'i na ibada. Idan aka ce maka ibada ya kasu zuwa ga kaso kaza ko akwai nau'i kaza na ibada, to malam yana so ya gaya mana waɗannan nau'ikan ibadan da kuma dalilai da suke nuni zuwa ga waɗannan nau'ikan. Wadih? Fal ibadatu fil lugha, abinda ake ce ma ibada a cikin yaren Larabawa, ma'anaha, ma'anan ibada, at-tadhallul wal khudu'. At-tadhallul shine kankanta. Kun gane maganar? Ɗazun malami ne yake mun bayani cewa akwai bambanci tsakanin kaskanci da kankanta. Kun gane? Kaskanci shine abin zargi. Kankanta, mutum ya kankanta kansa ya nuna shi ba komai bane, shine abin da Bature yake ce ma humility. Shine abin da ake ce ma ibada, kankanta. Wal khudu' shine mai duk nafsu ma'ana, ma'anansu ɗaya, mutum ya kankanta kansa. Ina fata mun gane. Wa minhu tariqu ma'bad, mu'abbad, afwan, tariqu mu'abbad. Idan aka ce tariqu mu'abbad, yani mudhallal mukhadda bil mashi alai, hanya mai kakkiya, hanyar da take nan aka shafe ta ake ta binta, almashi alai, wanda ake ta takawa. Kun gane magana na? Wal ibadatu, abinda ake ce ma ibada, qisman, ta ibada ta kasu kashi biyu. Ibada, kalmar ibada ta kasu kashi biyu. Alkismul awwal, kaso na farko, ibadatun amma li jami'il khalq, ibada wanda yake gamammiyar ibada wanda ya shafi dukkanin halittu, li jami'il khalq. Wannan shine Abdullahi, bawan Allah, amma dukkaninmu bayan Allah ne, hatta George Bush bawan Allah ne. Wannan shine ibadan da ake nufi li jami'il khalq. Kulluhum ibadullah, dukkaninsu bayan Allah ne. Ko akwai wanda ba bawan Allah ba? Da wanda ya ce babu Allah, da wanda ya ce Allah yana da ɗa, da wanda ya ce bai yadda da Allah ba, da wanda ya yadda da Allah, dukkaninsu kulluhum ibadullah, dukkaninsu bayan Allah ne. To wannan shine ma'anar ibada na farko, kashi na farko kenan. Al-mu'min wal kafir, mu'mini da kafiri, wal fasiq, fasiki, wal munafiq, da munafiki, kulluhum ibadullah, dukkaninsu bayan Allah ne. Ko akwai wanda ba bawan Allah bane cikinsu? Dukkaninsu bayan Allah ne. Bi ma'ana, wai ma'anan cewa bayan Allah ne su, annahum tahta tasarrufihi wa kahrihi, dukkaninsu suna ƙarƙashin sarrafawan Allah ne da kuma mai tankwasuwansa. Yanda Allah ya tankwasa mu haka muke tankwasuwa, ko ba haka bane? To dukkaninmu, da mu'mini da kafiri da fasiki da munafiki, kulluhum ibadullah, bi ma'ana annahum tahta tasarrufihi wa kahrihi, dukkaninsu suna cikin tasarrufin Allah ne, sai yadda Allah ya sarrafa kowa. Da wanda ya ce babu Allah, idan Allah ya nufa zai yi ciwon kai, bai isa ya hana wannan ciwon kai ba. Da wanda ya ce Allah yana da ɗa, idan Allah ya ce za a yi ruwan sama, wannan ruwan da za a yi zai zama sanadiyar rushewan gidan shi, bai isa ya hana ba, tare da cewa ya ce babu Allah. Saboda me? Ai yana ƙarƙashin damkar Allah madaukakin sarki ne, yana ƙarƙashin tasarrufin Allah madaukakin sarki ne, bai isa ya fita daga wannan ba. Zamansa haka shi yasa ya zama bawan Allah wanda ba shi da ta cewa game da hukuncin da Allah madaukakin sarki ya zartar a cikin duniya. Ina fata wannan a bayyane yake. Mala ya ce wa annahum tajibu alaihim Ibadatahu subhanahu wa ta'ala, kuma wannan sai ya wajabta masa bautan Allah madaukakin sarki. Mala ya ce hadhihi ibadatun amatun li jami'il khalq, wannan ibada ne gamammiyar ibada ga dukkanin halittun Allah madaukakin sarki, mu'minihim wa kafirihim, mu'minansu da kafirransu, kulluhum yuqalu lahum ibadullah, dukkaninsu ana ce da su bayin Allah. Bi ma'ana annahum makhluquna lahu, ma'anan cewa bayin Allah ne, dukkaninsu bayi ne, halittu ne gare shi. Allah shine ya halicce su gabaki ɗaya. Mudhallaluna la yakhruj ahadun minhum an qabdatihi wa sultanihi, dukkaninsu suna kankantuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sa'annan kuma la yakhruju ahadun minhum, babu ɗaya daga cikinsu, mu'mini yake, kafiri yake, fasiki yake, munafiki yake, bai isa ya fita daga cikin qabdatihi, daga cikin damkar Allah madaukakin sarki ba, wa sultanihi, da kuma ikon Allah ba. Akwai wanda ya isa ya fita daga cikin ikon Allah ba sai abin da Allah ya nufa yake zartaswa a doron ƙasa ba? Da wanda ya ce bai yarda da Allah ba, yana sabon Allah, idan Allah ya jefa mashi ciwon kai, bai isa ya hana kanshi wannan ciwon kan ba. Idan Allah ya jefa mashi musiba, bai isa ya hana wannan musibar faɗuwa a kansa ba. Idan Allah ya nufa zai yi accident, sai ya yi wannan accident din. Idan Allah ya nufa zai samu kariyar arziki, bai isa ya hana wannan kariyar arziki ba, tare da cewa ya kasance wanda bai imani da Allah madaukakin sarki ba, tare da cewa ya kasance wanda ya imani da Allah, tare da kasancewa munafiki ne, tare da cewa mai ma Allah biyayya ne, tare da cewa fasiki ne wanda yake saba ma Allah. Dukkaninsu babu wanda ya isa ya taka ma Allah birki cikin abin da Allah ya nufa ya zartar a doron ƙasa. Duniyar tashi ce, halittun gabaki ɗaya nashi ne. Wadih? Malam ya ce, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Allah madaukakin sarki ya ce dukkan wanda yake a cikin sammai da ƙasa bai zama ba face mai jewa mai rahma ne yana bawa. Kowa, in kullu man fis samawati wal ardi, babu wanda yake cikin sammai da wanda yake cikin kasa face zai je wa mai rahma ne yana bawa a ranar tashin kiyama. Kowa bawa zai zo ma Allah. To wannan ibada, abdan ɗin nan da ake nufi cewa bawa, ana nufin bawa ne wanda yake mai gamammiya, kauniyan kenan, wanda ba wai na shari'a ba kenan. Ina fata mun gane. Shi yasa Sheikh Uthaymin a cikin littafinsa, ina karantar da wannan littafin amma da harshen Turanci a ɗaya daga cikin masallatanmu a nan, yake cewa wala ibadatu, Sheikh Uthaymin a cikin Fiqhul Ibada, wala ibadatu, abin da ake ce mai ibada, hiya tadallul lillahi azza wa jal, shine kankantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, mahabbatan, tare da soyayya, wa ta'ziman, da kuma girmamawa. Dan Allah ku duba, ka kankantar da kanka zuwa ga Allah madaukakin sarki, mahabbatan, kana mai son Allah, wa ta'ziman, kana mai girmama Allah madaukakin sarki, li fi'li awamirihi, da aikata umarninsa, abin da Allah ya ce ka yi, wajtinabi nawahihi, da kuma guje ma abin da Allah madaukakin sarki ya hani akai, alal wajhi alladhi ja'at bihi shara'ihi, akan fuskar da abin ta zo a shari'arsa. Bayan da kai kake gani haka ya kamata ka bauta ma Allah ba, bayan da kai kake gani aka ya kamata ku guje wa wani abu haramun ba, ba abin da kai ka haramta ba, abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Alal wajhi alladhi ja'at bihi shara'ihi, ta hanyar, ta fuskar da abin ya zo a cikin shari'arsa. Wannan yana nuna mana cewa Allah shi kaɗai ya isa ya ba da umarni a bi, shi kaɗai ya isa ya ba da hani a guje ma wannan abun. Duk wani halitta da ake wa biyayya, to biyayyan da ake wa halitta yana zuwa ne daidai da wannan umarnin da halitta ya ba da, Daidai da yadda wannan umarnin ya zo ɗaya da abin da Allah Madaukakin Sarki ya umarni da shi. Ma'ana, duk halittan da ya ba wa wani halitta umarni a cikin sabon Allah, la ta'a li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga halitta a cikin sabon mahalicci. Allah Madaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah Madaukakin Sarki yana cewa, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Kun gani ko? Kuma ba mu umarce su ba, ba umarce su ba, illa liya'budu Allah, face su bauta wa Allah Madaukakin Sarki, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake addini gare shi, hunafa. Kun gane? Mun ji nan abin da ake ce ma hanif. Hanif shine me? Hanya miƙaƙƙiya. Wannan hanyar babu abin da kake samu akan wannan hanyar illa tauhidi, kuma ta wato ta gujewa alma'il an shirk. Duk wani abin da ake ce ma shirk, ba za ka same ta akan wannan hanyar ba, shine hunafa. Fa hadhihi hiya hikmatu. Malam ya ce wannan shine hikma min khalqil jin wal ins. Hikima, in kana neman hikima game da halittar aljan da mutane, kamar yadda muka ji a karatuttukan mu na baya, shine wannan kan ibada. Malam ya ce wa ala hadha, akan haka, faman tamarrada ala rabbihi, duk mutumin da ya juye wa ubangijinsa, ya kauce daga ubangijinsa, wastakbar an ibadatihi, sai ya yi girman kai game da bautan Allah Madaukakin Sarki, shi bai zama bawa ba, shi ba zai bauta ma Allah ba, shi ba zai guje ma abin da Allah ya ce ya guje wa ba, fa innahu yakunu nabidhan li hadhihi al-hikma allati khalaqa al-ibad min ajliha. To sai ga mutum ya fitar da kansa daga me? Mutum ya ci karo da wannan hikimar sanadiyar da aka halicci mutum da aljan da mutum. Duk wanda ya fita ya zama mai girman kai, bai kaskantar da bai kankanta, bai zuwa ya zama wanda yake kankanta kansa zuwa ga Allah Madaukakin Sarki, to ya ci karo da dalilin da yasa aka halicce shi. Wa fi'luhu yashhad bi anna Allah ta'ala khalaqa al-khalq abathan wa sudan. Aikinsa kuma yana mai shaidawa da aikinsa cewa lalle Allah ya halicci halittu ne saboda wasa, ba tare da ya bar su kara zube. Shine Allah Madaukakin Sarki ya ce, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. A wani waje, Suratul Qiyama, sura na 76 ko na 5, Allah Madaukakin Sarki yake cewa, ayahsabul insan ay yutraka suda, aw ayahsibul insan ay yutraka suda. An halicce ku kara zube ba tare da an ba da umarni akan abin da za a yi ba. To duk mutumin da kake gani yana girman kai game da bautan Allah, baya kankantar da kansa a wajen Allah Madaukakin Sarki, to wannan mutumin koda bai faɗa da bakinsa ba, ayyukansa suna ba da shaidan cewa ai Allah ya halicce ni saboda wasa ne, Allah ya halicce ni ne ya bar ni kara zube, baya da nufin komai da ya halicce ni. Allah sa mu gane. Wannan malam yake cewa, saboda haka abin da ake nufi da ibada shine me? Dukkanin bayi sun shiga ƙarƙashin me? Sun shiga ƙarƙashin cewa Allah Madaukakin Sarki shine wanda ya halicce su. Wannan tashmilul mu'min wal kafir wal birra wal fajir, da mutumin da yake da takawa da wanda yake fajiri, da mu'mini da kafiri, dukkaninsu sun shiga ƙarƙashin wannan ma'anan al'ibadatul kauniyya. Ina fata mun gane. Amma shine gamammiyar ma'anar ibada. Malam Uthaymin rahmatullah alai yana cewa, fa kullu ma fis samawati wal ardi fa.
Huwa khadi'un lillahi subhanahu wa ta'ala kaunan. Duk wani abin da yake cikin sammai da ƙasai ya kasance yana mai kankantar da kai ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. La yumkin abadan an yudada Allah, bai isa ba abadan, aw yu'aridahu fi ma arada subhanahu wa ta'ala bil iradati al kauniyya. Abinda na faɗa can baya, duk abin da yake sama da ƙasa baya yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba abin da yake sammai da ƙasai na mutane da halittu da komai a ce mutum zai yi adawa, mutum zai taka wa Allah birki, wal a'udhu billah, ko mutum ya ce shi zai yi opposing Allah game da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa ya faru universally. Kun san akwai yanzu nan idan Allah ya nufa ruwan sama a yi ruwan sama, akwai wanda ya isa ya hana wannan ruwan sama? Idan Allah ya riga ya zartar wani zai yi arziki, akwai wanda ya isa ya hana shi arziki? Idan Allah ya riga ya zartar mulki na wani ne, akwai wanda ya isa ya hana shi? Idan Allah ya riga ya zartar cewa wani zai mutu gobe, akwai wanda ya isa ya hana wannan abin faruwa? Wannan shine iradatul kauni. Amma na shari'a fa, Allah ya nufa a yi sallah sau biyar a rana shar'an, amma kowa ne yake sallah sau biyar a rana? Ka gani? Kaga wannan mutane sai su iya bijirewa Allah game da abin da Allah ya nufa na shari'a, amma abin da Allah ya nufa na kaunan, babu wanda ya isa ya bijirewa Allah game da haka. Duk kafircin kafiri, duk imanin mai imani, abin da Allah ya nufa kaunan sai ya faru. Allah ya sa mu gani. Malam sai yake cewa, saboda haka mun gane nan kenan ko? Ai kulluhum ya'tuna yawmal qiyama munqadina lillahi subhanahu wa ta'ala, laysa li ahadin minhum shirkatun ma Allah subhanahu wa ta'ala fi mulkihi. Dukkaninmu, da wanda ya imani da wanda bai imani ba, da wanda yake wa Allah biyayya da wanda yake saba ma Allah, dukkaninmu munqadina, za mu zamo abin da ake ce ma inqiyad, za mu zama masu mika wuya ga Allah Madaukakin Sarki a ranar tashin kiyama. Laisa li ahadin minhum, babu ɗaya daga cikinsu, daga cikin kafirai ko mumunai da fajirai da masu wa Allah biyayya, shirkatun ma'allahi subhanahu wa ta'ala, suna ba su da wani abokin tarayya tare da Allah Madaukakin Sarki fi mulki, a cikin mulkinsa. Alƙismu thani, kuna so ku san kaso na biyu na ibada. Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa ubudiyyatun khasatun bil mu'minina, wannan shine ibada wanda yake keɓantacce ga masu imani. Ina ji, ina fata mun gane ko? Ibada ne idan aka ce Abdullahi a Hausance, idan aka ce wani bawan Allah ne, me ake nufi? Ba ruwan shi, mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah Madaukakin Sarki. To kagan wannan shine alƙismu thani, shine kaso na biyu kenan. Wannan ibada da nufin wanda yake bin shari'ar Allah Madaukakin Sarki, wannan kuma exclusive da waɗanda suke wa Allah biyayya ne, ba na gama garin kowa ba ne. Wannan yanzu na an riga an yi bol da su Obasanjo tuntuni. A wannan ibada na biyun tuntuni aka yi bol da su Ebele Jonathan, tuntuni aka yi bol da su Obama, tuntuni aka yi bol da su Abu Jahal, tuntuni su Fir'auna suka fita daga wannan tsarin. Amma a tsari na farko fa dukkaninsu suna ciki. Amma wannan tsarin na biyu keɓantacce ne wanda tuntuni duk wanda ya wa Allah girman kai, wanda bai yadda ya bauta ma Allah ba, tuntuni aka yi bol da su, ba su cikin wannan tsarin. Ta kowa yana kutsa kai da ya shiga cikin wannan tsarin na biyu, saboda waɗanda suke tsare na biyun nan su kaɗai ne suke shiga gidan aljanna, su kaɗai ne suke samun rayuwa na albarka a cikin duniyarsu, su kaɗai ne ake musu sauƙi a cikin kabarinsu. Wannan littafin muna magana ne akan tambayoyin da za a ma mutum a kabari. Su kaɗai ne waɗanda suke rabauta a ranar tashin ƙiyama, a zartar da hukunci a gare su, su shiga gidan aljanna. Waɗanda suke bayan Allah, wanda aka keɓance su da wannan. Fata mun gane, Allah ya sa mu gane.
Sheikh Uthaymin yana cewa wa amma al-ibadatul khassa, abinda ake ce ma ibada keɓantaccen ibada, wa hiya al-ibadatu shar'iyya, ita ce ibada na shari'a. Kun gane? Wa hiya tadhallul lillahi ta'ala shar'an, shine ka kankantar da kanka a gaban Allah madaukakin sarki shar'an, ka mika wuya ga shari'an Allah madaukakin sarki. Kusa an ce al-muslimuna al-mustaslimuna, waɗanda suka mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Fa hadhihi khasatun bil mu'minina billahi subhanahu wa ta'ala. Duk inda ka je an ce wannan ibadullah, bayan Allah, to ka sani wannan keɓantacce ne ga mu'minai kadai waɗanda suka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, alƙa'imina bi amrihi, masu tsayuwa game da umarnin Allah. Allah ya ce aqimus sala, alƙa'imina bis sala. Ba Allah ne ya ce a tsayar da sallah ba, to sai ka same su suna tsayar da sallah. Daga da cikin sauran umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya bada. Thumma inna minha ma huwa khasun akhas wa khas fawqa dhalik. Sai akwai cikin the special of the special, those that are more exclusive than the others, waɗanda ke ɓattattun ke ɓattattu a cikin bayan Allah ma, ai annabawan Allah sun fi zama bayan Allah. Kun gane? A ciki akwai wannan kuma. Allah markaki sarki ya sa mu gane. Sai malam yake cewa ubudiyyatun khasatun bil mu'minin kama qala, kamar yadda Allah markaki sarki yake cewa wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Allah markaki sarki ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, kuma bayan mai rahma su ne waɗanda ke yin tafiya a kan ƙasa da sauƙi, babu girman kai. Za a gansu salin halin a da sauƙi suke tafiya a doron ƙasa, ba su jijji da kansu, ba su ganin su wasu ne, sun yadda cewa su ba kowa ba ne. Allah markakin sarki shi ne wanda yake sama da kowa. To duk da girman da Allah ya ba su, sai ga suna mai kankantar da kansu game da al'amuran Allah. A mu'amalansu da mutane za ka gan suna nuna cewa duk ɗaya fa muke, mu ba mu fi ku komai ba. Idan ilimi Allah markakin sarki ya ba su, sai su nuna cewa wannan ilimin ba shi yake nuna cewa na fi ka ba. Shi yasa wasu malumanmu za ka gan yadda ake me, wallahi ka zauna da wasu malumanmu kai ka ce wannan shine malaminka mai karantar da kai addini, saboda bai ɗaukan shi kowa ba. Haka wasu masu mulki idan ka zauna da su za ka sha mamaki ka ce wani shi yake da irin wannan mulkin. Aka wasu masu kuɗi idan ka zauna da su za ka yi mamaki a ce wani shi ne fa wannan fa da ake cewa mai kuɗi, mai kuɗi irin wannan, sai ka gan bai ɗaukan shi komai ba, ya ɗauka cewa waɗannan ababen gabaki ɗaya da muka ambato jarabawa ne daga Allah murkaki sarki. To shi yasa Allah ya ce wa ibadur rahma, duk inda ka gan bayan Allah. To abin maganar mu anan shine kuma da Allah ya ce kuma bayan mai rahma, kun gani wannan fa bayin da ake magana na fa ba bawa ba kamar irin su Fir'auna ba fa, ba irin su Abu Jahal ba fa, a'a bayan mai rahma, wato ana magana kan mu'minai kenan. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu cikin su. Ina fata mun gane. Ai su ne Imam al-Baghawi. Imam al-Baghawi yake cewa ai afadilul ibad, mafi darajan bayi kenan. Fir'auna yana da daraja? Abu Jahal yana da daraja? Abu Lahab yana da daraja? Duka waɗannan hatta kafirai da suke adawa da musulunci yanzu na akwai wani daraja da tare da su, duk kuɗinsu ba su da wani daraja inda Allah murkake sarki. To tunda Allah ya ce wa ibadur Rahman, kuma bayin mai rahama, to Imam al-Baghawi ya ce ana nufin ai afadilul ibad, masu daraja cikin bayi kenan.
Mafi darajan bayi kenan. Wakila hadhihi al-idafa للتخصيص والتفضيل وإلا فالخلق كلهم عباد الله. Sheikh Khamis Malam ya ce ana nufin bayi masu daraja, ko kuma wannan idafa ɗin da aka yi, kun gani idafa an yi connecting ɗinsu, aka ce ibadur Rahman, kamar yadda a cikin Kur'ani Allah ya ce me? Hadhihi naqatullah, naqatullah. Kun ga wannan naqa ɗin, jamal ɗin, wannan taguwar ba kamar kowace irin taguwa ba ce. Naqatullah aka ce, taguwar Allah. Idan aka ce Rasulullah, kagan ba kowane irin manzo ba ne, wannan manzo ne na Allah. To idan aka ce ibadur Rahman, ba kowane irin bawa ba ne, wannan bawa ne na Allah na mai rahama, ashe yana da wani daraja. Kun gane wannan karatun? Naqatullah akwai taguwa, amma akwai naqatullah, akwai taguwar Allah. Rasul akwai manzo, amma akwai Rasulullah, akwai manzon Allah. Ibad akwai bawa, akwai bayi, amma ibadur Rahman akwai bayin Ar-Rahman. Hunaka farkun, akwai bambanci tsakaninsu. Lallai babu makawa, wanda aka yi idafan shi zuwa ga Allah madaukakin sarki shine yake da daraja. Wannan taguwar da aka ce naqatullah, wallahi ba kamar kowace irin taguwa ba ce. Wannan Rasulullah da aka ce, to ba kowane irin manzo ba ne. Kana da rasul, kana da wanda kake aika. To wanda aka ce Rasulullah ɗaya yake da wanda kai ka aika? Wanda Allah ya aiko shi da manzanci ɗaya yake da wanda kai aika da aikanka? Ba ɗaya ake ba. Saboda haka ibadur Rahman kuma bayan mai rahama, ana magana ne akan bayi aka keɓante su da mai cewa su keɓantattu ne, wa tafdil da kuma falala, masu daraja kenan. Wa illa, in ba haka ba, fal khalqu kulluhum ibadullah. Imam al-Baghawi ya ce ai dukkanin bayi, dukkanin halittu bayan Allah ne. To wanne ne yake nufi a nan kenan? Waye zai gaya mana maganan nan na ƙarshe na Imam al-Baghawi ya ce wa illa fal khalqu kulluhum ibadullah? Me yake nufi kenan? Wancan irin bawantaka na farko da muka yi magana kenan. Allah ya sa mu gane. Na'am, malam sai yake cewa Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Waye zai ga mana wani irin bawa ake? Bara mu fassara mana daga cikin fassaran sai mu gane. Allah maɗaukaki sarki ya ce cewa shaidan inna ibadi, saboda shaidan ɗaukan alkawari yayi cewa zai ɓadda bayan Allah. Sai Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lalle ne bayina ba ka da iko a kansu. Wasu irin bawa ne Allah maɗaukaki sarki ke magana a kansu? Wasu irin bayi ne? Waye zai ba mu ansa? Wasu irin bayi ne a nan Allah yake ce ma shaidan baka da iko a kansu? Minhumul mukhlasin, su ne bayan Allah Maɗaukakin sarki waɗanda ka tsarkake, wanda Allah ya tsarkake su, ba irin su Fir'auna ba, ba irin su George Bush ba. George Bush ya tsaya mana ko saboda irin ta'addancin da yawa musulmai a duniya. Ba mu manta da George Bush. Shaggiro ya ce da Condoleezza Rice, ya ce shugaban arnan matan duniya gabaki ɗaya. Idan masu shirya ne, Allah shiryar da su, tunda har yau ba su mutu ba. Baban ya mutu, to magana ɗan muke yanzu na baban ya mutu, ya gallaza wa musulmai, yana can wajen Allah markaci sarki. Shi kuma yanzu nan ya ga abin da ya shuka. Shi kuma ɗan da yake raye da su Condoleezza Rice da wannan, wallahi idan Allah ya nufe su da shirya sai su shirya. A Wahshiyu da ya kashe Hamza bin Abi Talib, Abdul Muttalib, bai musulunta ba? Ya musulunta.
Kashe Hamza da ya yi, radiyallahu anhu, abin ya bakanta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rai. Hamza yana cikin shuhada wannan Uhud. Aka ba kashe Hamza kaɗai aka yi ba, mutilating jikin shi aka yi, gunduwa gunduwa aka yi da cikin Hamza. Ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci. Amma wanda ya kashe Hamza ya zo ya musulunta, kuma kai baka saka ce ba sahabi ba ne, saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya musulunta Annabi yana raye, kuma ya mutu yana musulmi, kuma ya kashe Musailamatul Kazzab, wanda ya fito ya da'awar cewa shi annabi ne, wanda ya da'awar annabta. Saboda haka kai baka isa dai ka ce Washiyu ya kashe Hamza zai shiga wuta ba, wallahi ƙarya kake. Su Washiyu ya zama sahabi, saboda a cikin ta'rifus sahaba, wannan ta'rifus sahabi wanda wannan ya ba da, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa Nukhbatul Fikr da kuma Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wane ne mai ta'rifin sahabi? Yace sahabi shine man laqiya Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi thumma mata ala al-islam. In kana so ka san wane ne sahabi, to wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya mutu yana mai imani da Allah Maɗaukaki Sarki, shine ake ce masa sahabi. Kenan alliqa'u, haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sharaɗi na farko. Imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sharaɗi na biyu. Mutuwa akan imani da kai da Annabi sallallahu shine sharaɗi na uku. Idan ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku suka yanke, ɗaya daga ciki ya yanke, kai ba sahabi ba ne. Saboda haka al-Ashama Najashi, wanda yake shugaban Ethiopia, Abyssinia a lokacin Habasha, ba sahabi ba ne, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salatul ghaib, ya yi sallan jana'iza in absentia a garin Madina. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, idan ba manta nake ba, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sallaci sallan jana'izan Najashi Ashama yayin da ya rasu a garin Abasha, Ethiopia, amma a garin Madina Annabi ya tara sahabbai ya yi masa sallan jana'iza. Amma wannan ba shi yake nuna cewa sahabi ba ne, saboda bai taba haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka shi bai zama sahabi ba, amma ya imani, ya mutu akan imani, tun daga shi Annabi ya masa sallan jana'iza in absentia, amma ba a kidayansa cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Abdullahi ibn Ummul Maktum, sorry, wannan ko na'am, Ibn Ummul Maktum, ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, makaho ne ko ba makaho ba ne? Wanda Allah Maɗaukaki Sarki saukar da abasa, afwan, abasa wa tawalla an ja'al a'ma. Shi din dai wanda aka saukar da asbabun nuzul, sababin nuzul na wannan abasa wa tawalla din kenan. Ibn Umm Maktum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana magana da wasu chiefs na Qurayshawa. To shi wannan ai makaho ne. Shi yasa malamai suka ce hatta choice of words da malamai suke yi is informed by knowledge, understanding of the religion of Islam. Bai ce man ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai ce wanda ya gan Annabi ba, saboda idan ya ce ta'arifin sahabi wanda ya gan Annabi, to ya cire Ibn Ummul Maktum kenan, baya cikin sahabbai kenan, saboda shi bai ga Annabi ba, saboda makawo ne shi. Amma sai ya ce man laqiya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Ibn Ummul Maktum sai ya zama cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga na uku, ga na uku. Subhanallah, ina mantawa da sunan shi. Abul, a'a, ba makaho ba. Subhanallah, Mala Aifan ya yi mana karatun shi na Al'adabul Mufrad. Rufai bin Mihran, me sunan shi? Kunyansa. To shi dai kun ga shi ba kiran, ba kidayan shi cikin sahabbai. Kun san me yasa? Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina saurayi, amma bai imani da Annabi ba sai bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi, a lokacin khalifancin Abubakar ne ya musulunta. Kagan shi ya yi imani, ya gan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mutu akan musulunci, amma imaninsa ba a lokacin da Annabi ya kira ya imani da Annabi ba. Saboda haka ba a kidayansa, ba a ƙirga cikin sahabbai. Rufai bin Mihran. Allah ya sa mu gane. To namshi.
Malam sai yake cewa Allah ya ce inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wannan bayin da Allah maɗaukaki sarki yake nufi a nan su ne bayansa almu'minina alladhina akhlasu laka ta'a wat tauhid, su ne masu imani waɗanda suka yi imani da Allah maɗaukaki sarki, waɗanda suka tsarkake, wato suka tsarkake addini ga Allah maɗaukaki sarki, ɗa'ansu ga Allah tsarkakakkiyar ɗa'a ne, wa tauhidi, masu tsarkake ibadansu da tauhidi zuwa ga Allah maɗaukaki sarki, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar. Allah maɗaukaki sarki ya rahamshe shi. Wa qala shaytan, shaytan shi ma yana faɗa cewa abin da Malam Zahraddin ya faɗa kenan arwayo a cikin suratul Hijr, sura na 15 kenan, aya na 40. Shaytan yana cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina, face bayanka daga gare su waɗanda ka tsarkake. Daga gare su su wane ne? Min tabi'idiyya kenan. Ai ya ambata cewa zai ɓadda dukkaninmu. Aka shaidan yayi alkawari a gaban Allah zai ɓadda dukkanin zuriyan annabi Adam alayhi salam. Shaidan shi da kanshi ya tsogaciya sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, mukhlasina bil fathil lam, bil fathil lam, an fataha lam din, ba mukhlisina ba fa, mukhlasina. Kun gane, waɗanda Allah ya tsarkake su, Allah ne ya tsarkake su, ba da yin kansu ba, Allah ne ya tsarkake su, mukhlasina. To kagan bayi ke na tsarkakakku. Allah barkakin sarki a cikin suratul Naml Allah ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Ku duba, Allah ya ce qul alhamdulillahi, ka ce alhamdulillah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, kuma aminci ya tabbata ga bayina waɗanda na zaɓe zaɓaɓɓu. Malamai suka ce a cikin tafsir, malamai suka ce manzanni annabawansa kenan. Malamai suka ce hatta sahabbai sun shiga cikin ƙarƙashin wannan, saboda Allah ne ya zaɓe su, sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gane. Amma dai ana abin da nake so mu gane cewa akwai bawa gamamme, akwai bawa takaitacce wanda yake aka keɓance shi da wannan zaman cewa bawa ne na Allah maɗaukaki sarki. هذه عبودية خاصة وهي عبودية الطاعة والتقرب إلى الله بالتوحيد. Idan aka ce maka menene wannan ibada kashi na biyu, sai ka ce ibada ne wannan, bauta ne na biyayya, ubudiyyatu ta'a, na yi wa Allah maɗaukaki sarki biyayya, wa taqarrub ila Allah, da kuma neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukaki sarki. Allah maɗaukaki sarki ya kusantar da mu zuwa gare shi bitauhid. Babu wata hanya, malamai ku saurara, wallahi babu wata hanyar da mutum zai bi ya samu kusanci zuwa ga Allah maɗaukaki sarki illa ta hanyar tauhidi. Sai da tauhidi mutum yake samun kusanta zuwa ga Allah maɗaukaki sarki. To sai mu yi obbasa wajen neman ilimin tauhidi da kuma yin aiki irin na masu tauhidi da kuma rokan Allah maɗaukaki sarki ya tabbatar da mu akan tauhidi. In ba haka ba za mu sha kallo. Kun ji an ce lahira akwai ban mamaki, akwai abin mamaki ranar lahira. To kada mu zama cikin waɗanda za mu sha mamaki, mu zama cikin waɗanda mamakin da za mu sha shine mamakin ganin abin da Allah maɗaukaki sarki ya tanadar a gidan aljanna. Mu yi ta mamaki, ba mu taɓa tunaninsu ba. Allah sanya mu cikin waɗannan. Ina fata mun gane. Wal ibadatu fi shar'i ikhtalafa al ulama'u fi ta'rifiha, yani ikhtalafat ibaratuhum fi ta'rifiha wal ma'ana wahidun. فمنهم من يقول العبادة غاية الذل مع غاية الحب، كما قال ابن القيم في النونية: وعبادة الرحمن غاية حبه Ma'a dhilli abidihi huma qutban. A cikin Annuniya Ibn Qayyim yana faɗa wannan. Minti nawa ne ya rage mana? Muna da 'yan mintuna ko? Na'am. Malam yake cewa ibada a cikin shari'a, yanzu mun ji ibada ko a cikin luga na Larabawa, to a shari'ance me ake nufi da ibada? Ibada a cikin shari'a, malam ya ce ikhtalafa ulama, malamai sun samu saɓani game da definition, ma'anar ibada a cikin shari'a. Yani malam ya ce ikhtalafat ibaratuhum, ba wai fa sun samu saɓani me ake nufi da ibada ba fa, a'a, expression. Me ake ce mai expression da Hausa? Wajen bayyana menene ma'anan ibada, choice of words kenan. Kamar yadda wasu, kamar kila daga cikin sufa, ce ibaratuna shatta wa hasnuka wahidun wahidun, ibaratuna shatta wa husnuka wahidun wahidun, afwan. Suka ce our expressions might differ, but your perfection is one. Yanzu haka wajen bayyana menene ma'anan ibada a shari'ance, expression ɗin malamai ya sha bamban, amma ma'anan guda ɗaya ne. Ina fata mun gane. Faminhum, ai daga cikin malamai, mai ya kulu, akwai wanda yake cewa in ka menene ma'anan ibada, a cikin malamai akwai wanda yake cewa ala ibadatu, abin da ake ce ma ibada, ghayatu dhilli ma'a ghayatil hubbi. Ma'anan ibada shine makuran kankantar da kai, makura, gaya kenan, ka kai makura, ƙarshe, ƙarshen kankantar da kai, ma'a ghayatil hubbi, tare da ƙarshen kankanta wannan, me ake kiran shi, soyayya. Gaya, makura wajen kankanci. Ni ba nufe ne, ku yi haƙuri da pronunciation ɗina, kun gane? Da kuma me matuƙar soyayya. To waɗannan ababen guda biyu su kake kaga wannan sai ya raddi ga sufaye, waɗanda wasu daga cikin sufaye suka cewa su ba wai tsoron azaban Allah yasa suke bauta ma Allah ba, su ai kawai wai son Allah kaɗai ne, soyayya ce kawai take sa su, ba wai don azaba ba, ba don wani maganan aljanna ba, su kawai saboda wai son Allah ne kawai. Ibada shine ka kai makura wajen kankantar da kai da kuma makura wajen soyayya ga wanda ka kankantar da kanka a wajen shi, shine Allah murkacin sarki. A nan kama ƙala Ibn al-Qayyim fi Nuniya, a cikin kasida an-Nuniya na Ibn Qayyim al-Jawziya, Muhammad bin Abi Bakar rahmatullah alai, yake cewa wa ibadatur rahmani ghayatu hubbihi ma'a dhilli abidihi huma qutban. Sai yake cewa ibadar bautar Ar-Rahman mai rahma, ya ce ghayatu hubbihi shine makuran sonsa, ka kai soyayyanka ga Allah maɗaukaki sarki, ka kure wannan gudun motar. Shine ake cewa ka kai speedometer ƙarshe, ka kai ta kwano. Ya Hausan Kanawa ko? Ka kai ta kwano kawai, soyayyanka ga Allah ka kai ta kwano, shine 50% na ibada kenan. Abu na biyu, ma'a zulli abidihi, tare da mai bautan Allah ya kankantar da kansa. To wannan shine another 50% ɗin. An ka haɗa guda biyu, huma kutubani, ka samu abin da ake ce ma ibada 100%. Kutuban su ne ginshikai kenan guda biyu na abin da ake ce ma ibada, matuƙar so da matuƙar kankantar da kai. Ababai guda biyun nan su ne kutuban, ai la ya tafarra, la yaftariqan, ba za ka iya raba su ba. La yaftariqan su ne ginshikai na ibada. Fa'arrafaha bi annaha ghayatul hubbi ma ghayatul dhul. Wa minhum, ai idan Malam Fawzan ya ce iktalafa ulama, malamai sun sha bamban wajen ibara ɗinsu, wajen expression ɗinsu na menene ake nufi da ibada, amma ma'anan guda ɗaya ne. Ya ba mu definition guda ɗaya.
Ya ce wa minhum man yaqul, ga another definition kuma, akwai wanda ya ce al-ibadatu, abinda ake ce ma ibada, hiya ma umira bihi shar'an, abinda aka yi umarni da shi shar'an, a shari'a, a shari'ance, min ghairi tiradin urfiyyin wala iqtida'i aqlihin, ba tare da wai an dogara ga me al'ada mai faruwa yau da kullum ba, wai ba tare da an duba wani an yi la'akari da yawaitan wani abu a al'adance ba, ba shi ba ne ibada ba. Kasancewa a al'adance wannan abin yau da kullum ana yi, ai al'adanmu ne, to wannan abin bai taba zama ibada. Ko da kakanni da kakanni ka same su ne akan wannan urf ɗin, shine urfiyun, urf shine custom, wala iqtida'i aqliyin, ko kuma wai bin tunanin mutane. Ka san a 21st century yanzu nan sai ga abinda shari'a ta faɗa, ga abinda shari'a take nufi, shi kuma ya je ya karatu a Oxford, a Harvard, shi yana goga wato wannan tunaninsa da na turawa, turawan yamma wanda ba su yarda da Allah ba. Saboda haka yana gani kamar wannan thakafa din, wannan civilization din, akwai gyara da yawa cikin musulunci. Kun gane? To ba a dan hankalinka ya kawo cewa bai kamata a yanke mu wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma. Hankalinka ya gano cewa bai kamata a yanke mu mutum hannu ba. Hankalinka ya gano cewa wanda ya zina, a thayyibu zani, bai kamata a jefe shi ba, rajamu. Hankalinka ne ya gano. To babu ruwan shari'a da wannan hankalin naka, hankalinka batacciya. Kun gane? Ba wai kai ka je ka yi karatun boko bokoko ka waye. Ai wayayye shine wanda idan aka kwankwasa ƙofa a cikin Kur'ani ya san wace ƙofa aka kwankwasa. Shine wayayye wanda idan aka kwankwasa ƙofa, wallahi duk turancin mai turanci, duk digiri na mai digiri, duk tafiyar mai tafiya yawon duniya, wallahi idan bai san Allah ba, bai san komai ba, bai san komai ba. Amma wanda ya san Allah, ya gama yawonsa a duniya, ya yi yawonsa a duniya, wannan sai ya fi ka da kai da ka addace Kur'ani kana zaune a waje ɗaya. Shi gashi ya san Kur'ani, gashi yana yawon duniya, wallahi sai ya fi ka wayewa. Kun gane wannan bayanin? Ga Kur'ani, ga yawon duniya. Kun fahimci magana na? Ga Kur'ani, ya je shi ma ya yi karatun bokon, ba Boko Haram ba, wannan boko halal. In ba ka iya taimaka ma addini ba yanzu nan. Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka taimaka ma Allah, ya'ani in tansuru dinullah, idan kuka taimaka ma addinin Allah, Allah zai taimaka muku. To ma'ana a nan kowa yana da hanyar da zai taimaka ma addinin Allah. Likita zai taimaka ma addinin Allah da likitancinsa. Malamin Qur'ani zai taimaka ma addinin Allah da fassara Qur'ani yadda ya kamata a fassara. Malamin hadisi zai taimaka ma addinin Allah da fassara hadisai kamar yadda suka zo. Malamin injiniyarin, injiniya a cikin musulmai, ko bai addace Kur'ani ba, ko bai iya karanta hadisi ba, idan dai yana da tauhidi kuma yana sallah kuma yi ma'alumun min ad-din bid darura, yana da ilimin abin da zai iya bauta ma Allah da shi, shi ma da injiniyarin ɗin shi zai iya taimaka ma addinin Allah. Lauya zai iya taimaka ma addinin Allah da lauyancinsa. Nurse za ta taimaka ma addinin Allah. Mai jarida, mai kaza, kowa yana da rawan da zai taka ma addinin Allah, ba malamai kaɗai ke nufi ba. Saboda haka ku gane boko halal ba Boko Haram ba. Ku je ku yi karatu, ku taimaka ma addini ta gaban wannan karatun da kuka yi. In ba haka ba za ku waye gari ba ku san komai ba. Waɗanda suka yi waɗannan karatuttukan su ne za su dawo. A wannan gabar ne nake so na yi magana kuma, shine kila a nan za mu tsaya zuwa sati wannan. Shine nake so na yi magana musamman ga ahlus sunna wal jama'a game da maganan kila aƙidu gurɓatattu. Kowa dai ya sani, duk wanda da yake kan sunna ya san sunna ta sha bamban misali da shi'anci, ko ba haka ba ne? Waɗanda suke zagin sahabbai, waɗanda kuma kai a wajenka sahabbai su ne manya. Ka gane magana na? To mu duba yanzu na a duniyance, idan ka duba Saudi Arabia tana representing menene? Kan ku ce fa an ɗauko muku magana, a'a, kalman siyasa Yasusu siyasatan daga Balarabiyan kalma ce. Siyasa Balarabiyan kalma ce. Kun gane magana na? Sasa yasusu siyasatan shine kalmar. Saboda haka siyasar duniya, kusan Saudiya, they are not perfect, ko ba haka ba ne? Amma kusan tana representing gwamnatin sunna ko? Iran, ko ka ki gaskiya, ka san tana representing gwamnatin shi'anci. Ba su yi ƙarya ba, su sun bayyana. Saudiya ba ta yi ƙarya ba, ta bayyana. To yanzu nan mu ɗauka a Najeriya ce, yanzu nan scholarship da ake badawa da wasu abubuwa yanzu nan, alhamdulillahi, a makarantu a nan arewacin ƙasar nan da kuma garin Yarba tun da daɗewa, da kuma waɗanda Inyamurai da suke musulunta yanzu, na gan gwamnatin Saudiya, Allah maɗaukaki sarki ya albarkace ta, ta daɗe tana taimakawa musulmai wajen mai ba da admission a jihar karatu a jami'ar Madina da su Ummul Qura a Makka. Kun gane magana na? A karanta Qur'ani, a karanta hadisi, a karanta fikihu da shari'a. Alhamdulillah, wannan abu ne mai kyawu. Amma sai muke cewa, ni a nawa tunanin fa, saboda kana iya cewa tunani na ba daidai ba ne, amma a nawa tunanin sai nake gani muna da malamai yanzu nan da yawa da suka dawo daga jami'a, wanda wallahi ba sai mun je Madina ba. Yanzu nan za a karantar da mu hadisi kai tsaye, ba sai mun je jami'a ba. Yanzu nan za a karantar da mu Qur'ani kai tsaye, tafsiri, ba sai mun je jami'a ba. Fikihu za a karantar da mu, ba sai mun fita daga Najeriya ba yanzu haka, saboda graduates da muke da. Suka gan wannan ce khirij ne na jami'a, wannan khirij ne na jami'a, wannan doktor kaza. Ka duba inda muke da dakatira da katirawa a ko ina yanzu nan. Sai nake gani su kuma Iran, ka duba, idan ƙarya nake, ka je ka duba ko scholarship da ake badawa yanzu na yawanci wasu Iran masu zuwa Iran karatu a Iran a gwamnatacce. Ku duba, 'yan gwamnati za su iya taimaka mana su duba, saboda ni abin da nake faɗa muna hangen nesa ne. Kun ga yanzu kuna magana, ni kuma na faɗi wannan, kuma Allah ya bani dama in faɗa yanzu na tana na a bidiyo. Nan da shekara 20 za ku ce na faɗi wannan maganar. Ba ana ta maganar shi'anci aƙida ba ne gurɓatacciya ba. To abinda kuma suke assasawa a ƙasa yanzu na wallahi sai sun cinye ku nan da shekara 20. Kuna nan kuna ta wannan, su kuma suna nan suna ta tura mutanen su Iran su je su yi karatu, scholarship. Akwai dalilin da yasa na ɗauko maganar Saudiya da irin karatuttukan da muke zuwa yi a Saudiya. A yayin da kuma 'yan masu ajandan Shi'ism a Najeriyance suke tura mutanen Iran su je su yi karatu. Idan suka je Iran, ba Kur'ani ake karanta musu ba, ba kulliya ba ne na Kur'ani suke zuwa ba, ba kulliya ba ne na hadisi suke zuwa ba. Za su je su karanta aeronautical engineering, za su je su karanta meteorological engineering, za su je su karanta petrochemical wane ne, za su je su karanta law, za su je su karanta architecture, za su je su karanta waɗannan kwasa-kwasan. Yayin da ku kuma kullum ana ta tura ku admission su Saudiya, admission da ake badawa, ka zo karanta Qur'ani, ka zo wannan kuma za ka iya karantawa nan. Da ranar da ka dawo daga Saudiya da masters, magistrar ko doctorate a hadisi ko a Qur'ani, kulliyan Qur'ani, ka gaya mu a gwamnatance, gwamnatin Najeriya, wani CV za ka ba da baka aiki? Kana da PhD a hadisi, ka gaya mu za baka aiki a gwamnatance a Najeriya? In za baka aiki, na za baka Shari'a Commission, wannan Hajj Commission, dama can musulmai daga baki ɗaya, sai dai a baka aiki misali a Hajj Commission. Kai da PhD ɗinka hadisi, kana iya zama minista na wani ministry haka? Sai dai a iya baka kila a ce basic qualification secondary school misali, amma za a baka ka je ka zama DG na wannan? Ko Dr. Pantami da yake DG, ba sanadiyansa na ICT ba ne? Professor ne na ICT. To kana gani za a bashi NITDA misali saboda yana professor ne na hadisi? Za a ce is not qualified, musamman irin kasan da muke na Najeriya yanzu. Na ce na qualification din shi yake. Ko da aka bashi wannan appointment din, mutane ba su yi magana ba? Abokanan adawa musulunci ba su yi magana cewa an ɗauko malamin addini ba? Gani suke doktora ɗin nan na hadisi ne ko na Kur'ani. Sai da aka zo aka fara yawo da CV ɗinsa, wannan fa gashi nan karatu ma na bokon da kuke tunkawa da shi, shi yayi shi ma. To fa irin abin da nake magana kenan. To nan yayin da muke ta wannan, nan da shekara 10 ko 20 Sai an zo duka waɗannan kasan da sun tafi Iran, to ba za su dawo ba, in ma su zama 'yan Shi'a ko kuma su zama Shiite apologetics, suna masu zama mai masu wannan tattausan ra'ayi, suna tausaya ma cause na Shi'ism ko da ba su karɓi Shi'ism ba. Haka shi ma El-Zakzaky ya fara. Ai zuwa suka yi na movement ɗin, aka dawo suka zama apologetics. To abinda nake faɗa kenan, ko ba su zama 'yan Shi'a ba, su zama apologetics. Su they have a system. An ɗayan su na gwamnati, ko ba gane ba, suna da aƙida ta taƙiyya. Yau sai kai sallah da ɗan Shi'a shekara 20 baka san ɗan Shi'a ba ne. To a gwamnatance duk suna nan, kaka ce ba su nan, suna nan a gwamnatance, suna duk wani gaba am na gwamnati, wallahi akwai 'yan Shi'a. A military ne, a police ne, a komai, wallahi akwai su. To ka gani me suke yi? Ɗan Shi'a bai barin wajen da yake sai ya tabbatar ya ɗauko ɗan Shi'a. Duk appointment da zai yi, ya samu dama, ɗan Shi'a ɗan uwansa zai ɗauko. Kuma ba kai saka ce ƙarya ba, sai ya zo yana da qualification ɗin. Ah, to ba ta qualification ake ba da aiki ba? To ɗan Shi'an da zai ɗauko, da ka ce a kawo CV, sai ya buge ka. Ɗan sunna baka je ka yi perfecting ba, kuma addini an ce ihsani, ka kyautata duk abin da za ka karanta, ka kyautata. In law ne, ka kyautata. In engineering ne, ka zama A plus. Kana a haka za ka taimaka mu sunna a Najeriya ce, a duniyance. Yanzu nan duk kwasa-kwasan da muke yi a universities, an kana so ka taimaka ma addinin Allah, to ka tabbatar ka dage ka fito da first class ko 2-1. Haka za ka taimaka ma. Wannan shine aƙidar mu ta boko halal. Ka je ka yi karatu, ka ci boko, ka fito da 2-1, ka yi digiri, in kana da dama ka yi masters, in kana da dama ka yi PhD. Wallahi bai hana ka karatun addini, bai hana ka karatun addini. Ina fata mun gane, bai hana ka karatun addini. Wasu mun gansu lauyoyi ne, ba su taba fita Najeriya sun je karatu a waje ba, amma wallahi duk inda ake karantar da Kur'ani sai sun karantar, duk inda ake tafsiri sai sun yi tafsiri. Ba su taba barin Najeriya ba, kuma lauyanci suka karanta a jami'a, kuma suka hada da karatu. Yanzu nan ba kun zo muna karatu ba yanzu nan? To zai hana ka ka je karanta engineering gobe? Ba zai hana ka ba. Shi karatun addini ba da certificate ake yin shi ba kadai, ba wai sai kana da certificate ba. Su Uthaymin suna da certificate ne misali? Ashe za ka iya yin karatun addini ba sai da certificate ba, in dai kana karatu daga cikin waɗanda suka cancanta su karanta. Amma shi wannan na boko dole sai da certificate. Na addini ba dole bane sai da certificate, amma na boko sai da certificate. To wanda aka ce dole kai sai da certificate, sai ka yi perfect, tunda kuma ba zai hana ka yi wanda ba sai da certificate ba na addini. Wannan shine fikira. Saboda haka muna magana, idan za a samu manyanmu da su zauna da 'yan Saudiya, a nuna musu yaƙi da tunani ake yin shi. Ba za ku ce kuna taimaka ma addini kaɗai ta wannan hanyar ba. Yanzu nan mu ma ku fara ba ɗalibanmu scholarship suna karanta engineering mana. Ku fara ba ɗalibai suna karanta waɗannan kwasa-kwasan a lokacin. Wallahi yanzu da mun san rawa ta canja. Lokacin da ake ta yakan bida da yawa, malamai sun je sun yi karatu. Alhamdulillah, yanzu Allah ya wayan mana da kai saboda waɗannan malaman da suka je Madina suka dawo da su Ummul Qura. Kun gane magana na? Saboda haka yanzu nan rawan kuma ta canja. Muna da fiyashiya ɗin malaman namu yanzu nan a nan za su karantar da mu waɗannan ababen. Yanzu ku ba mu scholarship mu je mu yi waɗannan, kamar yadda 'yan Iran suke ba mutanen su, saboda sun san in suka dawo Najeriya za a ba su aiki a gwamnatance. Kuma idan yau apparatus na gwamnati ya shiga hannunsu, sai a hana ka wa'azi ma na sunnan gobe. Ba shi kenan ba? Sai a hana ka wa'azin. Kila ya zo ya zama IG, ya zo ya zama chief of army staff, ko ya zama shine ma shugaban kasa, ko ya zama wani abu, babu abin da ka isa ka yi. Da gemunka da ragaggen wandon ka, sai a hana ka wa'azin sunna, saboda tuntuni kun manta cewa ana samun foresight ne game da al'amarin addini. Wallahi dan ba ɗau mataki ba, za ku ce na faɗi wannan magana a irin wannan ranar. Allah ya kiyashe mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.